أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraronmu, a yau ne za mu fara zama na farko kan akida ko addini. Addini yana samuwa ne sakamakon aƙida. Don haka ne za mu yi bayani kan mecece aƙida. Da farko muna ce addini ƙudurce samuwar mafi ɗaukaka da kuma tasirin ita wannan samuwa. Wato idan samuwa ta kasance samuwa mai ɗaukaka da kuma tasirinta a samuwar mutum, ana ce mishi addini. Addini anan, ko kuma ce aƙida, a luga ana cewa ya ɗamfaru da shi, ko ya ɗaure shi, ko ya ƙulle shi, sai a ce aƙadahu. Idan ya ƙulla wani abu, ko da alkawari ne, sai a ce ya ƙulla shi. So da haka aƙida a kalma a luga tana nufin haɗa wani abu da wani abu. Don haka ne za mu ga a addini, idan aka ce aƙida, mana wani abu ne da ya ɗan faru da shi a imani, ta yadda zuciyarsa za ta zamanta ta ɗan faru da wannan abu, hankalinsa ya ɗan faru da shi, rayuwarsa ta ɗan faru da shi. A nan ne za mu ga da muhimmancin addini. Sau da haka addini shine ɗamfaruwar abu da tunaninsa da zuciyarsa da aikinsa da dukkan rayuwarsa. Don haka addini ya zamanto, ko kuma aƙida ta kasance ita ce abin da yake tafi da rayuwar mutane galiban. Takan yi kama da wani al'ada ta wani ɓangare, duk da ita al'ada abu ne wanda ya shafi al'umma, amma addini abu ne wanda ya shafi mai samuwa mafi ɗaukaka. Idan wato muka yi imani da akwai samamme mai ɗaukaka sama da mu, kuma muka imani cewa shi ne zai ringa ba mu umarni, shi zai ringa ba mu hani, ya ringa hana mu, shi ne zai ba mu sakamako, to sai mu kira wannan aƙida da addini, ya addinantu da wannan aƙida. Addini yana da matuƙar tasiri a rayuwar mutane, kuma shi ne asasin farko na rayuwar mutane. Gaba ɗayan rayuwar mutum ta ɗaiɗaiku, zaman iyali, tarbiyyar yara, kasuwanci, siyasarsa, al'adunsa ma wani lokaci, halayensa da tunanin makomarsa bayan mutuwarsa, gaba ɗaya yana ɗamfarwa da addini. Abin na ɗaiɗaiku ne ko kuma na al'umma baki ɗaya, dukkaninsu addini yana da magana a kai. Idan mun duba za mu ga addini na da muhimmanci matuƙa ta ɓangarori daban-daban da za mu yi nuni da su, mu ga tasirin da yake a rayuwar mutum. Wani lokaci mutanen da suke riko da addini suna amfani da ji ne kawai. Idan sun ji an ce addini kaza yana da kyau, ko kuma da an haife su a cikinsa, sun taso sun ga iyayensu suna yi, sai su yi riko da shi. Wani lokaci a wasu sukan yi ƙoƙari su kafa hujja da dalili. Su ma masu kafa hujja ɗin nan suna da mataki daban-daban. Akwai masu kafa hujja da abin da yake na fitra, na zatin samuwarsu da halittarsu. Akwai masu kafa hujja da abin da ya shafi dalili na hankali. Shi ma dalili na hankali ɗin mataki-mataki ne. Akwai wanda za su tsayar da abin da ake kira burhan, su tabbatar da samuwar Ubangiji Maɗaukakin sarki ta hanyar me? Ta hanyar riko da cewa shi same ne, wato kafa hujja da samuwar Ubangiji ta hanyar sanin Ubangiji. Wannan su ne masu kokololar matsayi wanda suke da matsayi babba, amma akwai ƙasa da haka wa'inda suke kafa hujja da samuwar Ubangiji ta hanyar tsarinsa, cewa tunda yana da tsari lallai akwai shi. Akwai waɗanda suke suna kafa hujja a cikin waɗannan na ƙasan da kasancewar akwai halittu da take nuna akwai Ubangiji. To wannan kowane mutum yana iya kafa hujja da samuwar Ubangijinsa ta hanyoyi daban-daban. Wasu kuma sukan kafa hujja da shi ta hanyar nassin addini da alamomin da suka gamsu da su na cewa lallai wannan addini shine mai kyau. Addini yana da babbar rawar da yake takawa. Na farko, addini yana kare mana tunani. Yawwa, idan addini ya zamanto sahihi, zai ba mu tunani mai kyau, zai ba mu hanga mai kyau. Idan ma ga sahihin tunani bai samu ba, to tabbas mu tabbata ba mu samu mahanga mai kyau ba, ba mu samu sahihin addini ba. Akwai wani a kwanan nan wani malami a Kuwait wanda suke tsammanin sun san addini, ba shi da tunani mai kyau saboda mai ba saboda addinin da ya riko da shi, mazhabar da ya riko da ita tana da gurɓacewa a kan yadda take kallon abu. Amma abin takaici sai zama da sunan musulunci yake yin wannan, maimakon ya ce da sunan mazhabarsa. Yake cewa wata ba wato wa'inda suka je wata ba su je ba, ya kira su kafirai, shi kafirai ba su je wata ba da yake nan. Sannan kuma yake cewa wata a ɗamfare yake da sama, kuma ruwaya ta zo cewa sai da aka kwankwasa ƙofa aka shiga. Shi ya ɗaukaka kwankwasa ƙofa irin na hannu da gini da ƙofa, irin wannan ake nufi da kwankwasa ƙofa. Shi baya gane misalin neman izini. Neman izini yana iya zuwa da kwankwasa ƙofa kamar yadda muke, yana iya zuwa da ambaton Ubangiji kamar yadda mala'iku suke in za su yi wani abu, ko za su sako sama ko za su kasa, ambaton Ubangiji shi ke ba su ikon shigewa wani mataki zuwa wani mataki. Har ma yake cewa a sama wata yake, wato wata kamar wani rufin kwano ne sama, alhali akwai wasu rayu daga albai da suka nuna sama shine duk abin da ya ɗaukaka shine sama, amma shi sai ɗauka abin da yake rufi ne kawai shikenan, an rufe sama kamar rufin ɗaki haka ya ɗauka. Wannan mummunan tunani da ya samu ya ɗauko shi daga mazhabarsa. To za mu ga addini ba ruwansa, addini ya gyara tunanin mutane, musulunci ya gyara tunanin mutane. Idan ma ga wasu musulmi suna mummunan fahimtar musulunci, to wannan matsala ce daga gare su, ba matsala ce ta musulunci ba. Wani lokaci addini yana kyautata aiki. Idan mutum ya kiyaye aiki, to addini ya kiyaye, zai abin idan mutum ya kiyaye aƙidarsa ta zama sahihiya, to aikinsa zai ƙaru, zai kuma karɓu. Za mu ga wasu ruwaye sun nuna cewa addini mai sahihi inganci shine dalilin karɓa aiki. Idan mutum ya aiki amma ba shi da aƙida mai kyau, zai je ranar lahira Allah bai karɓi aikinsa ko ɗaya ba. So da haka shi kenan muhimmancin aƙida mai kyau yana bayyana a nan. Na uku, aƙida tana kore shirka da tsafi da camfi da sarkulle. Jahilci, tsanin jahilci da yawa a ƙasashen duniya, musamman ƙasashenmu na gabas mai nisa da Afirka, shi ne ya sanya jahiltar Ubangiji, shi ne ya sanya ba tsafi tasiri da ba sihiri. Hatta da mata musulmi sai su je wajen sihiri, hatta da maza. Yana neman wani matsayi na siyasa sai je wajen matsafa. Kuma ban takaici matsafan nan sukan sa a kashe mutane, sukan sa a ci naman mutum ma, wal iyazu billah. Mafi munin sabo a duniya bayan shirka shine kashe rai. Amma matsafi kan sa wa'annan jahilan mutane su kashe rai cikin sauƙi, su tsafi da mutane. Wani lokaci a tsafi da dabbobi da jini da sauransu.
Addini yana gyara tunanin mutum ya san Allah ne kawai mai tasiri, ba wani shirme ba, ba wani tashi barkatai ba, ba jahilci ba, ba fasikanci ba da fajirci da zalunci da kafirci na matsafa da mabiyansu da masu bige-bigen ƙasa da za su sanya su su yi sabo. Addini yana gyara mana kyawun halaye. Misali, da wani tunani za mu gano cin riba haramun ne? Na'am, hankali zai ce ba kyau ta wani ɓangare, amma addini zai zo ya zama da shi shari'a, ya zamanto da shi akwai hisabi ga wanda ya ci riba, sai mutum ya ji tsoron haɗuwarsa da Ubangiji. Addini yana mai sanya mana mu samu hanga mai kyau game da tashin alkiyama. Wato tashin alkiyama ya zamanta muna da mahanga mai kyau. Wannan zai sa idan mutum zai yi sabo yakan ji tsoro, domin ya san akwai sakamako a ranar lahira da Ubangiji zai iya rikonsa da shi. Wani mutum malami yake ba da labari, sun je Indiya, sai ya ga wani Farfesa malamin jami'a yana ta marin wani yaronsa, dan aikinsa, shi kuma dan aikin ya tsaya ko gezo ba yi. Daga baya sai tambayi dan aikin ya ce, me yasa an dake ka ko karewa baka yi? Sai ya ce, ƙyale shi mana, idan aka sake haifo ni aka sake haifo shi, za a haifo ni malamin jami'a, shi kuma a haifo shi talaka, lokacin zan rama. Ji wannan irin tunani. Tunda bai yadda akwai lahira ba kamar yadda musulmi suka imani da lahira, yana ganin duniya ce za a ta dawowa, a dawo da mutum ya sha wahala, a dawo da shi ya ji daɗi, a dawo da shi ya sha wahala. Saboda haka yana ganin a dawowa ta gaba in an sake haifo shi a wannan duniya shine zai rama. Amma da misali shi wannan malamin jami'a itikadi da cewa akwai wata ko aljanna, da bai cutar da shi ba. Saboda haka addini muhimmi ne sosai, yana taka babbar rawa wajen ba mu kariya akan abin da muke a kai, yana kuma sanya mu mu kasance mun kiyaye abubuwan da yake za su iya zama hisabi mai girma a gare mu a ranar lahira. Saboda haka Allah ya ba mu ikon riko da aƙida mai kyau, ya sanya mu cikin waɗanda suke riko da aƙida ta gari, ya sanya mu cikin masu rabauta. Da wannan zan dakata sai lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.